To a yanzu haka dai wani gagarumin zanga-zanga ne ya ɓarke, wanda alal aƙalla dai an yi zanga-zanga bila adadin sakamakon matsalolin tsaro a yankin arewacin Najeriya. Wanda a yanzu haka dai aka ce a ranar Talata ne mazauna wato wasu yankuna a jihar Katsina da ke arewacin Najeriya suka fito kan tituna domin nuna ɓacin ransu game da hare-hare da 'yan bindiga ke ci gaba da kawowa babu dare babu rana babu ƙaƙƙautawa. Alal aƙalla dai mutane biyu ne suka riga mu gidan gaskiya a wajen wannan gumurzun zanga-zangan. Jami'an tsaro sun buɗe wuta kamar yadda shaidun gani da idanu suka shaidawa BBC. Zanga-zangar na zuwa ne dai bayan wani gagarumin hari da farmaki da wasu daga cikin 'yan bindigar suka kai a wani ƙauye, tare kuma da yin awon gaba da mutane 20. Fusatattun matasa sun fito zanga-zangar a waye garin wato Talata, wanda suka nuna rashin jin daɗinsu game da yadda gwamnatin ƙasar ke ci gaba da ƙara barin 'yan bindigar na cin karensu babu babbaka. Katsina dai na ɗaya daga cikin jihohi da suke fama da matsanancin matsalar tsaro. Wannan ba shi ne karo na farko da aka fara zanga-zanga akan matsalar tsaron ba. An sha yin irin wannan zanga-zanga a jihohi da ke da maƙwabtaka da Zamfara, Kaduna, Neja da wasu ma jihohin. Bari mu fara da zanga-zangar da aka taɓa yi a jihar Zamfara. Zamfara na ɗaya daga cikin jihar da suke maƙotaka da jihar Katsina, wanda nan ma mata sun fito zanga-zanga, suka yi zanga-zangar ƙin jinin wannan matsaloli da ke addaban yankinsu. Matan sun nuna wato fushinsu da fusatarsu a lokacin da ake ƙarar da mazajensu da 'ya'yansu. Wannan al'amari dai ya faru ne a watan Agusta shekara ta 2025. Ɗaruruwan mata da kuma tsofaffi da masu shayarwa ne suka gudanar da zanga-zanga na lumana a yankin Gusau, babban birnin jihar, sakamakon ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga da ke addabar yankunan nasu. Waɗannan mata dai sun fito ne daga yankin Ƙauran Namoda, suka kuma koka wa gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayya game da yadda 'yan bindigan ke cin karensu babu babbaka. Zanga-zangan dai na mata na zuwa ne aƙalla mako 2 bayan wasu gagarumin zanga-zangan da aka yi a jihar sakamakon hare-haren da aka kai a wasu yankuna na ƙauyukan jihar Zamfaran, wanda aka yi awon gaba da mutane kusan 100 a ƙauyuka, haka zalika tare da kashe wasu daga cikinsu. Ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda na daga yankin da ke fama da matsanancin matsalar tsaro. An gudanar da zanga-zanga wanda ake ci gaba da ihu game da matsalolin hanyoyin da ke ƙara taɓarɓarar da matsalar tsaron. Haka zalika dai a ranar 10 ga watan Disamba shekara ta 2021, wadda ta yi daidai da ranar 'yanci ta duniya, gamayyar ƙungiyoyi a Najeriya sun yi gagarumin zanga-zanga a wani ofishi da ke babban birnin tarayya Abuja domin nuna fusatarsu da ƙin jinin abin da ke faruwa a yankunan daban-daban na yankin sassan arewacin Najeriya. Masu zanga-zangar sun yi amfani da maudu'ai daban-daban. Jami'an tsaro sun yi yunƙurin wato tarwatsa waɗannan masu zanga-zanga a babban birnin tarayya. Ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan zanga-zangar, wanda ake ce ma Zainab Ahmad, ta ce, "Mun fito wannan zanga-zanga ne domin nuna wa gwamnati ɓacin ranmu da irin matsalar tsaron da ke addaban yankunanmu." Waɗannan su ne dai abubuwan da ya karaɗe shafukan sada zumunta game da wasu zanga-zanga da aka taɓa yi, wanda wannan na kwana-kwanan nan ya shiga cikin jerin waɗannan da aka yi a baya. To kamar yadda muka sani dai, matsalar tsaro a yankin arewacin Najeriya na daga cikin abin da yake wato ci ma kowa tuwo a ƙwarya, musamman ɗan Najeriya. In dai kana Najeriya za ka yi tafiya, mafi girman abin da ya fi damun ka shine in za ka je yau za ka dawo lafiya ko ba za ka dawo lafiya, musamman waɗanda suke yankin da matsalar take addaba. Musamman za ka ratsa ta jihar Sokoto, za ka ratsa ka tafi Zamfara, za ka ratso ka tafi Kebbi, ai wato Katsina, ka ratso Kaduna, ka tafi Abuja. Duk wanda yake bin waɗannan hanyoyin ya san yana cikin ƙalubale, sai dai kawai ba yadda ka iya, ba yanda za ka yi sakamakon matsanancin matsalar tsaron da ake wato fuskanta. Matsalar tsaro na ci gaba da ƙara ƙamari kuma mutane suna shiga cikin uƙuba da azaba. Babban abin ban mamaki yadda gwamnatin take ci gaba da ƙoƙarin ƙara karkatar da hankalinta wajen sulhu da waɗannan 'yan bindigan fiye da yadda ake mayar da hankali domin a ma wato nuna damuwa game da wanda ibtila'in ya faɗa musu. Dole ne mutane hankalinsu zai ta duba wato ya ta nuna cewa kamar ana nuna son kai da son zuciya game da wannan al'amarin da ya shafi wato matsalar tsaro. Saboda me? Saboda lokacin da mutane suke rasa gidajensu, aka ƙone dukiyoyinsu, aka ƙone muhallinsu da tufafinsu, komai aka ƙone. Wai a wannan lokacin nan waɗannan mutanen aka yi watsi da su, aka ƙyale su, ba a kai musu tallafi ba, ba a yi maganan ina za a samar musu da wajen zama wadatacce mai kyau mai inganci ba. A'a, ƙoƙari ake a je a taro wa'incan mutanen waɗanda suke kawo wannan farmakin, a lallaɓa su, a zauna da su, wai a yi fira da su saboda a samu wato ainihin zaman lafiya kamar yadda wai suka ce, alhalin mun san ƙarya ne. Wallahi ba zaman lafiya ba ne, kawai iskanci ne da sharri irin na ɗan Najeriya da kuma wato son zuciya irin na ɗan Najeriya. In ba haka ba, ta ya za a yi wanda ya yi zalunci shi aka je ana kashe kuɗi a kan a shawo kansu ya zo a yi sulhu da shi fiye da wanda kuma shi aka zalunta?
Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne, kuma kamar yadda na ce faɗi, akwai taɓin kai da rashin hankali da rashin tunani da taɓin ƙwaƙwalwa. Mutumin da yake fata-fata da rayukan al'umma, ya biji-biji da rayukan mutane, wai wannan mutumin sai ya ce wai ai shi ma an zalunce shi. Kuma babban abin ban mamaki ga wanda ya ce an zalunce shi ne, to me yasa bai je ya zalunci wanda ya zalunce shi ba? Sai ya je ya rama akan wanda ya zalunce shi. Kamar yadda na sha bada misali, kai ne kana cikin tafiya kawai sai wani ya tafka maka sara. Bayan ka yi jinya ka warke ka kama hanya kana tafiya, kai ma sai ka ga wani sai ka tafka mashi sara. A tambaye ka me ya yi maka, sai ka ce wai ai an zalunce ka ne a baya. Daga ji za a ce to wannan a fara duba ƙwaƙwalwarsa, ƙila ba shi da hankali. To fa irin ƙwaƙwalen wa'incan 'yan bindigan kenan suke faɗin wannan harin da suke kaiwa wai ai an zalunce su ne. To wai a irin wannan rusasshen ƙwaƙwalwar shine wai mutane shuwagabanninmu suke bin wannan rusasshen ƙwaƙwalwar suna cewa wai ai eh an zalunce su ne. Wannan babban abin tir ne da Allah wadai da kuma babban abin ban mamaki a lokacin da kake kallon mai hankali yana irin wannan. Wai su ne suke wakiltar al'umma, ka gane cewa suna da taɓin ƙwaƙwalwa. Idan ba taɓin ƙwaƙwalwa ba, ta ya za a yi ka ce a yi sulhu da 'yan bindiga wanda suke zaluntar mutane, kuma su je su zalunta waɗanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, maza da mata, yara da manya, ƙanana, tsofaffi duka. Waɗannan duk masu raunin ba su tsira ba, da masu ƙarfi da marasa ƙarfi duk ba su tsira daga cikin fitinarsu ba. Kuma wai sai ka ce wai zaluntar su aka yi. Kuma waɗanda suka zalunce su, su ba su san su ba. Abu na farko da zai fara zuwa zukatan mutane shine kawai ƙabilanci. Ƙabilanci ne. Kuma sannan Bafillatani ya maida wato kansa a matsayin kawai ɗan ta'adda. Ya ɗauki kanshi a matsayin ɗan ta'adda ne shi yanzu. Yanzu bari in ba da misali. Wanda ya san Zaria, a Zaria a ƙauren Fulani akwai ƙauren Fulani. Wanda ya san ƙauren Fulani, akwai wani yanki tsakanin wani Bafillatani ne ya je yana cin musu abinci a gona. Sai ya masa magana cewa ka daina shiga saboda akwai sauran shinkafan mu a wajen. Daga wannan sai sa'insa ta kama su. Ka san duk wanda aka taɓa mashi kaya dole zai ji ba daɗi. Maganar da za ta fito a bakinsa ma ba ɗaya ba ne da wanda kuma shi ya je ya aikata laifin. Kawai sai ina ga ya gaggaya masa magana ne ko ya aka yi, kawai sai ya ɗauki sanda ya raɗa masa, shi kenan ya mutu har lahira. To yanzu wannan ka gaya min yadda za a yi mai hankali mai tunani ba zai rinƙa jin cewa Bafulatani ɗan ta'adda ba ne. Sun ɓata sunansu da yake sakarkaru ne, wawaye ne, kuma komai za su yi sai sun nuna ta'addanci a tattare da su. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu.